Maganar shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore. Kaji sunansa Ibrahim, yana da suna na annabin Allah wanda daga zurriyarsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Na san yawa daga cikin ku sun ji maganar da ya faɗa a kwanan nan. Ya fito ya ɓaɓɓaci musulunci, ya ɓaɓɓaci musulmai, ya ɓaɓɓaci larabawa, ya ɓaɓɓaci shari'ar musulunci. Ya ce shari'ar musulunci yana nufin musuluncin kansa, dan musulunci gaba ɗaya shari'a ne. Allah ce sun maja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Gaba ɗaya musulunci shari'a ce. Ya zo ya ce wai larabawa sun bautar da su shekara 1000. Yaushe larabawa sun yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka ne? Su waye suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka? Mutanen Turawa ne, mutanen Faransa, mutanen Ingila, mutanen Portugal, mutanen Italy, Spain, su ne. Su suka yi wa ƙasashen mulkin mallaka, su suka yi ƙasashe na duniya har da na Afirka mulkin mallaka. Akwai wata ƙasar Laraba da ta yi musu mulkin mallaka? Su waye suka riƙa cinikin bayi, suka riƙa ɗaukan mutane dodo-dodo baƙar fata, ana safarar su, ana kasuwancin su zuwa ƙasashen yamma da ƙasar Amerika? Su waye suka yi wannan? Akwai wasu Laraba da suka yi wannan? Turawa ne suka yi wannan. Amma mutum saboda rashin tsoron Allah ya ce wai larabawa, saboda yana sai ya zagi musulunci. Tunda za ka zagi musulunci sai ka zagi asalin inda musulunci ya fito. Wai larabawa sun bautar da su a lokacin da ya kasa yanta harshen sama da yake magana da shi. Harshen sa da yake magana da shi ya kasa yin magana da harshen uwarsa da ubansa. Da Faransanci yake magana. Baka iya yanta harshenka daga baturen Faransa ba, ka yi magana da harshen mahaifinka da mahaifiyarka, amma kana zagin Laraba cewa sun bautar da kai. Ga bauta nan a jikinka kana tare da kai. Wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin hankali ne, rashin tunani? Ya zo ya fara kama malamai yana kulle su, yana rufe masallatai. Ko ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suna gabanmu a karatu, tare suka yi karatu da Malam Abdulwahab, na zauna da shi saboda kulliyatul hadith yayi. Babban malami ne, ko sanda yake jami'a malami ne. Ya je yana koyar da yayin larabawa, ya gama karatu, mutum ne wanda yake duniya ma bata dame shi ba. Har yanzu kowa san baya yi, bare su Facebook, bare su wani Instagram ko wani TikTok ko wani ne, duk baya yi. Karantarwa yake yi safe da yamma. Majalisinsa ranar Lahadi da yake tafsir, yadda kaga ana cika haka nan haka ake cika majalisinsa. A nan Wagadugu babu wani masallaci da ya kai nashi. Amma saboda wata magana da ya yi, shi shugaban ƙasa ɗin, shi Ibrahim Traore, ya fito ya ce zai yi doka ya hana yin sallah a guraren haɗuwar jama'a. Wani public abin area, public places, zai yi doka a hana yin sallah a gurin. Kamar ka ga makarantun gwamnati da ma'aikatan gwamnati duka zai yi doka, ba za a yi masallaci ba, ba za a yi sallah ba. Za ka yi sallah sai ka fita ka je wani wuri can. Sai ya zo yana tafsirin suratul Alaq, sai ya zo maganar ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Sai yake cewa to yanzu mutum ya ce zai hana sallah, baya jin tsoro ya zama kamar Abu Jahl, ya zama cikin tawagar Abu Jahl? Ka zama cikin tawagar Abu Jahl? In baka taimaki mutum yayi sallah ba, ba za ka hana shi sallah ba. To wannan maganar da ya sa aka kama shi har yanzu yana tsare. Wai ya ja da hukuncin doka, ya ce ka a hana mutane yin sallah. Wannan fa shine laifinsa. Saboda haka ya fito yake zagin musulunci, yake zagin larabawa, yake cewa kuma duk ɗaliban da suke ƙasashen larabawa suna karanta shari'a, shi ba zai yarda ba, duk sai ya dawo da su, wanda kuma ya kiya ya ƙwace masa ya kasancinsa. Saboda haka sun je suna karanta shari'a, su ba sa buƙatar shari'a, su suna buƙatar a je a karanta injiniyarin ko likitanci ko wani abu.
Shi muke buƙata, amma ba mu buƙatar shari'a. Ni ƙasa ta ba ta musulmi ba ce kadai, akwai wanda ba musulmi ba. To wai hana wanda ba musulmi bai yi addinin sa? Akwai wani musulmi da ya je karatu ya ce zai hana wani ya yi addinin sa? Su sauran addinan ba suna zuwa suna karanto addinan su ba? Suna da manya-manyan makarantu da suke karanto addinan su, amma baya magana su sai musulmi yan uwansa. Ya zo ya ce shi a gurinsa ƙasarsa ta fi addininsa, wanda kuma duk bai yarda ba to za su haɗu da shi. Shi ƙasa a gurinsa ta fi addininsa. To irin waɗannan su ne waɗanda sun jahilci menene musulunci. Musulunci shi wa ɗan adam gata, shi ya ba shi wayewa, ba turawa ba. Turawa bautar da ɗan adam suke. Wanda duk ya koma ya karanta tarihin musulunci da yadda musulunci ya yaɗu ƙasashe, ya koma ya karanta tarihin ƙasashen Turai da yadda suka rayu, babu haɗi, babu haɗi. Inda a ce za mu ɗauko yadda tarihin ƙasashen Turai ya kasance da irin ta'asar da suka yi a tarihi, kai ko tarihi na kurkusa, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ɗan adam da aka kashe miliyoyi, su waye suka yi sanadiyar mutuwar waɗannan? Ba turawa ne, turawa ne. Amma ka tashi ka rasa wa za ka zaga sai Larabawa, kana nufin musulmi, ka ce wai sama da shekara 1000, sama da shekara 1000 a nan yana nufin sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wai sun bautar da su shekara 1000. Kaga ishara yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Me suka yi na bautar da shi? Sun yanta shi. Ga waɗanda suka bautar da kai nan har yanzu harshen ka ma ka kasa kwatarsa, bare gangan jikinka ka kasa kwata harshen ka, kuma kana magana wasu ne suka bautar da kai. To insha Allah a karatu na gaba za mu yi tsokaci akan hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi al'ummar Larabawa kuma a gari irin Makka. Ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zaɓo shi cikin mutanen China ba ko cikin mutanen India, sai aka zaɓo shi daga cikin Larabawa kuma cikin mutanen Makka. Akwai hikima babba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita nan, da insha Allah ita ce matashiyar karatunmu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.